Kaga sai an bashi albashi isasshe. Akwai alƙalin da ya ce min ya je wani ƙauye ya yanke wani hukunci, kuma aka sako su a mota tare ta haya. Alƙalin ba shi da mota, ga yanke wata hukunci, an sako ku a mota ɗaya kuna kallon juna. Wani masu aka sa wani mai zuciya sai ya kwaɗa mamaki. To kai hukunci yana cikin fushi ko yana cikin jin yunwa ko matsuwa yayi da bayan gida, kai hukunci. To an haɗa ka da abokan aiki waje wajen tartibi. Akwai alƙalin da ya zo yana ta faɗa, ya ce min wallahi, ya ce in baka da hali ko baka isa ba, sai su ta ɗaga shari'a ka masu rijistar nan, ta jefa ta gaba, ta jefa ta gaba, su jajja waɗanda suke so a yi da wuri. Kaga wani ya ta zuwa kotu sai shekara 10 fa ana shari'a sa ba gama ba. Wani an jefa shi kurkuku, an batar da fayil ɗin, yana zaune shekara 10 ba a ce ga laifin da ya ba. Sai wata ran irin gwamnoni ko manya sun shiga ana bincike, sai a ce wannan fitin da aka ce a ajiye shi ba a san ma meye ba. Da haka bai ma fara zaman hukunci ba, wannan shekarun da ya Allah ya kawai ke ta yi, yana kuka yana Allah ya bai san meye ba. Wani a ce an yi gobara a kotun, fayil ɗin ya ƙone. Da tunda fayil ya ƙone, a sallami kowa mana. To an bashi yana zaune, suna nan dankare a kurkuku waɗanda ba a yi shari'ar su ba, fayil ɗinsu ya ɓata dukkan su barista.
Wato jiya je wata shari'a, sai alƙalin ya wani abu wanda bai dace ba. Bayan ya gama sai na ce ina son ganin ka in kana. Sai ya ce a bari sai ya gama da kowa. Bayan ya gama da kowa, malam, abin mamaki da na je na same shi.
Ana ba labari ba ne za ka ɗauka.
Sai na same
Eh.
nake cewa kaga mutum ne ya zo ya ce yana bin wani haƙƙi kuɗi, sai aka tambayi wanda ake bi, sai ya ce a'a, ba haka zancen yake. To a ƙa'idar shari'a abin da ya kamata sai a dawo gurin mai neman haƙƙin.
Sosai.
Kana da shaida?
Eh.
In kana da shaida, wal yaminu ala man ankara.
Albayyinatu alal mudda'i.
To bai haka ba. Kawai sai ya ce da kai wannan da ake bin ka nan na ɗora ka a hannun beli, amma fa ƙa'ida sai ka ajiye rabin kuɗin da ake nema a hannunka.
Tun ba su tabbata ba.
Tun ba su tabbata. Sai da aka tafi sai na ce masa to kaga wannan kuna jawo mana wato ɓata suna.
Sosai.
Abuja ko Court of Appeal. Da zarar an ɗaukaka ƙara sai ka ji ana kotunan shari'ar musulunci ba su iya shari'a ba.
Sosai. Sosai.
Saboda ba su ba wa kowa haƙƙinsa.
Haƙƙinsa ba, gaskiya ne.
Yake cewa wallahi, wallahi barista, wannan shari'a rubuto min takarda aka yi a kanta.
Na gaya ma alƙalai da yawa fa suna samu na, wallahi mutum ya ce min zai cire rawanin.
Na ce to Allah gafarta malam, in kana da fili, ka gani na taɓa yin shugabanci na ƙungiyar lauyoyin musulmi a Kano. Kuma mun yi rubutu a kan irin wannan. In ka san ba za ka yi adalci ba, kar ka yi shari'a.
Gaskiya ne.
Ka kira su ka yi
A kai wani gurin. Sosai.
To duk irin wannan abun wata shari'ar kamar drama ake yi.
Sosai.
Kafin a zo gaban alƙali an san me za a yi.
An san me za a yi. Sosai.
Shek, wani ɗan sanda yake gaya mun sun je sun kamo 'yan fashi a Jos. Amma suna hanya kan su zo dajin Falgore aka yi musu waya. Aka ce ku sake su, ku ba su kuɗin mota su koma.
Inna lillahi.
Allah, daga Abuja aka yi musu waya.
Eh.
Aka ce wannan suspect ɗin ku sake su.
Ku sake su.
Ba su
Eh, kuma ku ba su kuɗin mota su koma inda suka
ku da su, ku sai da wayar ku, ku ba su kuɗin mota.
Su koma inda za su. To shi yasa wato abubuwan akwai hatsari. Wallahi akwai hatsari ba kaɗan ba. Da yawa na hira da 'yan sanda manya suna gaya mun abubuwan, wani ma ya ce aikin zai bari. Waje wani babban ɗan sanda ya zo guri yana gaya mun wasu abubuwa. Ya ce anya aikin na malam zai yiwu? An ce mu shiga don mu rage. To shi ba ta ragewa ko ɗaya kai fa mummuna fa yana nan. Wani ƙwaya ɗayan kuma da za ka yi haƙƙin wani ne. Haƙƙin wani nan kuma an ce a shari'a ba a yafe shi. Kuma an tilasta ka ka ci haƙƙin wani ko ka zalunci wani. Akwai wanda za muku a ce kawai da ya zo ku rufe shi da duka ko ku canza statement ɗin. Ba abin da ya ba shi za a yi ba. Ba shi ne a mai da shi cin amana. Laifi ƙarami ne a mai da shi fashi ma. Kuma babban laifi a lalata shi. To shi yasa ai kaga ba za a zauna lafiya ba. Wani ya kwana yana kukan an zalunce shi. Akwai wanda ya gama alkali yake gama ce wallahi mala ya ce tun da na yi ritaya yau wata na ɗaya ban yi bacci ba.
Da na rufe ido sai ya buɗe. Na ce ka je asibiti? Ya ce ya je asibiti, duk an duba shi. Na ce to wallahi ina jin haƙƙin wani kaci. Ya kwana yana addu'a ya hana ka bacci. Wallahi bacci ya ki zuwa, sai magunguna kawai ake ta ɗora masa. Ice amma da ya rufe haka sai dai ya gaji ya buɗe, amma idan shi ba zai rufe da kansa ba. Yace to wallahi ka dudduba shari'un da kai. Kuma da mata kamata yayi ka zama kana da daidai ɗinka, duk shari'ar da kai kana rubutawa. Bayan ka rubuta a na gwamnati ka aje rekod, ka zo ka ga shari'un da kai duk sati kai review su, ko duk wata kai review su.
Malam, bayan da za a gyara ne a samu gyara ko ya yi.
To ai hanyar gyaran ce aka lalata. Hanyar da za a gyara ba shine in za ka yi ba daidai ba wani na sama ya kira ka ya ce ka yi, ko? To na saman da zai kira kan ya ce ka yi ba daidai ba za a hukunta ka. Dama an mutum bai daidai ba ai ƙararsa ake kaiwa wani guri a hukunta shi. To daga can din ne aka baka umarnin ai ba daidai ba. Kai da kake ƙasan kake yunkurin ka kai, ko kuma da mutum ya fara girma sai tsoro ya shige shi. Tsoron da zai shige ka shine idan aka same ka da wani abu za a iya rage promotion din da za a yi maka. Sai ga mutum yana ta yana tsoro ka siffanta shi da tsaurin addini ko kuma wani abu na saɓawa manya wanda za su recognizing a baka wannan mukamin. To su kuma sai in baka kwantar da kai ba. Akwai hukumomi da aka kafa don su hana laifi. To kuma wasu lokutan sai kaga a cikin hukumomin da za su hana laifin kuma ana aka fi tafka laifi. To ai kaga sai ka rasa towa za a gyara, ƙasa za a gyara ko sama. Dama matsalar sama ce da ƙasa. Wasu suna ga kawai kowa koma je gyara kansa, koma a tarbiyyar gida, a tarbiyyar iyalai, a tarbiyyar a samu rajulul muslim, baitul muslim, waye a fara daga gida. Wasu kuma suna ga to in ka gyara gidan ai ba kai kaɗai zaka fita kai mu'amala ba, in ka fita kasuwa fa, in ka fita gona fa, in ka fita ma'aikata fa, in ka fita aiki fa. Wasu ce a gyara sama, in sama ta ba da umarni sai ƙasa ta gyaru. To hanyar zuwa saman ita kanta hanyar ba ta da kyau. Hanyar zuwa sama kafin ka zama shugaba, matakan da zaka je can ka zama shugaban kafin ka je din ka lalace. Tunda kawai haka zaka okay. Sannan wata ran kana gyaran abokan aikinka, tunda abokan aiki su ne babban matsala. Kai gyararre, akwai wanda ya ce mun, ya ce wallahi, ya ce malam, ya ce za mu bayar da saƙo a kaiwa na ƙasa, amma kafin abin ya je ƙasa ya ƙare. Yace yanzu misali malam, an yi bajet ɗin triliyon kuɗi don a gyara ƙasa. Duk dai abin da mutum ake ko samun masa ruwan sha, abinci, tituna, zaman lafiya, tsaro, kaza kaza kaza. To ka zo ka tarar da mutum yana kwana akan titi, ka zo ka tarar da mutum a ƙasa bai karya ba, kuma ga kuɗi can ana ta tunkuɗo su daga sama sun isa iso ƙasa. Tunda duk ƙasar da za ka zo ka tarar da mutane akan titi ba su karya ba, ba su da gurin kwana sai ƙarƙashin gada da ƙarƙashin tebur, da mata da yara da 'ya'yansu 10, mace ta dai 'ya'ya 10 ta zo ƙarƙashin gada ta kwanta, kuma an yi bajet ɗin tiriliyon kaza don ita. To baya zuwa ƙasa, ko yana zuwa ƙasan babu ƙwari, an mamake shi a hanya, an ciccire shi, an ciccire man fuka-fukai, an cire masa kai, an cire kafafuwa, sai ga ɗan abin da zai faɗo ƙasan ba zai isi na ƙasan ba. Yanzu kun ga Turai ne yanzu gashi suka ce sun ba da biliyoyin kuɗi a Najeriya domin a taimaka rayuwar mutane, amma sun ga rayuwar mutane. Ko muka fara tona asirin wannan yaran da muka ɗiba muka faɗa wanda Al Jazeera suka zo suka yi program, wannan na Kano da muka ɗiba 5,000 muka gani, muka ɗebo kawai 230. Ga suna a hannunmu, ba uwa ba uba, wasu ba dangi ba iyaye, suna nan yanzu a kam. UN sun zo sun gani, UNICEF sun zo sun gani, UNESCO sun zo sun gani, Human Rights shugabansu na Afirka ya zo ya gani, Al Jazeera sun zo sun gani. Jiya ma wata ƙungiya ta wasu musulmi na America sun zo sun gani. Duk duniya ta samu labarin cewa 'yan Najeriya suna kwana a titi, ba su da abinci, ba su da gurin kwana, ba su da ilimi.
UNICEF sun zo sun ga yara ba su taɓa shiga makaranta ba, ko miliyoyi ne akan titi. Kuma kullum ana ba da tiriliyoyin kuɗi a zo a gyara makarantu, kuma ga yara suna kwana a titi. Shine suka ce an dakatar da kuɗin da ake ba Najeriya. Duk ƙungiyoyi masu zaman kansu an dakatar da su. Me amfanin su? To yanzu an dakatar. Shi yasa yanzu ma'aikatar lafiya ba za ta ɗauki mutum kusan 20,000 da kusan shida za ta ɗauka ma'aikata, saboda wancan taimakon ya daina zuwa. Kuma wasu kuɗin an ce su aka juyar ake ta'addanci da su. Wani ɗan majalisa Amurka ya faɗi wannan. To shi ma yanzu ana nan an kafa, na ga majalisa ma ta Najeriya suna son su kafa kwamiti a binciki da gaske ne wancan rahoton na Amurka. Don su tura mafiya zaka kafin su faɗi magana mai hatsari, saboda sun san suna kare mutuncinsu, wasu lokutan sai sun yi bincike. To idan an ce waɗannan ƙungiyoyin da suke ta kashe mu, suke zuwa masallatai suke ƙona mu, kuɗin da ake bawa a taimaka mana ne ake amfani da su, ake ba su don a ce ana tashin hankali. To don ana tashin hankali, duk kuɗin da ya zo ba a lissafi. To gobara ta tashi a gidanka, wa yake tunanin nawa za a kashe a kashe ta? To shi yasa kuɗin tsaro da kuɗin makamai da kuɗin tsaro kuɗi ne da ba a lissafa su. In ka ce kana buƙatar siyo makamai, ko nawa za a baka? In za ka inganta tsaro, ko nawa za a baka? To wajen wannan kuɗin ne sai ka ga biliyoyi sun ɓata, wasu sun ɗiba sun je sun aji. To kaga alhakinmu ne ya fara fitowa. Tura su dakatar da duk taimakon da suke bawa, a zo a yi bincike suwa suke cin taimakon. Kuɗin da suke bawa don a zo a yaƙi cututtuka, a gina makarantu, a sayi uniform. Wai bature ne zai ji tausayinka kuma naka ya cinye. Bature ya tausaya maka ya bada kuɗi a sai maka magani, naka ya cinye. Bature ya ji tausayi ya ce a gyara ma maka makaranta, naka ya cinye. Bature ya ji tausayin ka ya ce a sa maka ruwa, a maka rijiya, wani ya cinye. Bature ya ji tausayin ka ya ce kana fama da kurkunu, ga kuɗi a je a sa maka ruwa mai kyau ka sha, wani ya cinye. Bature ya ce sauro na cizon ka, kuɗin maganin sauran nan yayi tsada, bari shi ya yiwo maka riga abin nan ya baka kyauta, ya yiwo maka net kyauta zai baka, amma ka zo ka tara ana sai da ita a kasuwa. Yaga kana zuwa makaranta ba jaka, ya yiwo jaka a baka, ka zo ka tara ana sai da ita a kasuwa. Ya maka bairo, ya baka littafi, ya ce ka je kai karatu, wani ya siya ya ce ya kai kasuwa. Da yasa mun tsira tura ma baya kama su. Allah. Inda kana ganin su ba su da imani, amma suna da tausayi. Jakarsu ta imani tana ciki, ta imani ce babu. To suna da tausayi. Mu ko masu imanin goma mu tausayin. Inda duk wanda ya zo ya gani an tambayi yaro, kayi islamiyya babu, kayi muhammadiyya babu, kayi boko, ina babanka ban san inda yake ba, ina babanka ban san inda take ba, ina kake kwana a titi, ina ne gidanku bai sani, ina ne garinku, wace local government kake bai sani, ya faɓata kenan har abada. Bai san daga ina yake bai san da zai kuwa. Suna nan jingin mun tara su, in zama abin kallo. Ana ta shekara, ana ta shekara da shekaru, shekara 50 fa ake ta magana ya za a kwashe yara daga kan titi. Sai a je a gaya wa turawa za a kwashe. Tunda muka zo yanzu kowa ya mun waya, manya duk sun waya ƙasar na ma yanzu kowa ki zuwa. Saboda abin kunya ne, abin kunya ne. In kun ce babu gasu, kuma ko 5,000 ake son kawo kafin kwana 5 na tara su inda za a ba su abinci. An ce a karo, na ce ina abincinsu. Mun je yanzu mun yi na bidiyon mata, an ka gana matan nan sai ka yi kuka. Da asuba na ce su fita ku je duk ƙarƙashin tebur, dan na san anan suke kwana da bakin shaguna. In masu shaguna sun rufe shagonsu, sai ta zo kuma ta shimfiɗa leda, ta kwantar da 'ya'yanta, sai kaga an sa rigar sauro mutum 10, gidan sauro mutum 10 a ciki. Wani ma a cikin buhu muka same shi, ya zura kafafuwansa a cikin buhu ɗaya, ya kuma sawo buhu ɗaya ta wajen kansa. Wani ƙarƙashin tebur muka same su. Duk gashi an yi hira da suna ba su fam sun cike, wata 'yar shekara 70, wata 'yar shekara 18, wata 'yar 14, wata 'yar 13, wata da 'ya'ya biyu, wata da huɗu, wata da biyar, wata da shida. Wata ta san inda ta fito, wata wata san inda ta fito ba. Wata anan ta haifi 'ya'yan akan titi. Anan ake cikin, anan ake haihuwa, anan ake girma. Kuma ana ta takama ana da arziki. Gashi an nuna duniya. Jazira ba mu san ta inda suka samu labari ba, suka taso musamman suka zo suka sauka a Lagos, suka hawo jirgi suka taho Kano, suka ce mu nuna musu yara, muka ce ga su. To an ce musu babu, ai komai ya gyaru, an karɓe mana kuɗi. Ga mun kuma gashi mun ga su mun gansu. Ka ce zo mu je ma akwai wasu ma a cikin gada, kaɗan muka ɗebo. 1.8 million, 1.8 million ne ma waɗanda ba sa zuwa suke yawo a titi. 5,000 ɗin masu kwana a cikin gada ne.
Ya jiha ɗaya kenan.
Ya jiha ɗaya.
Tsangayin nan fa naku, in kaga kuɗin da aka turo a gyara tsangayu, abin zai baka mamaki. Akwai Alaramma a wata jiha da ya ce min sun tura wa Majalisar Ɗinkin Duniya, da yake shi ma Alaramma ɗan duniya ne irin su, wallahi sai da ya bi har Majalisar Ɗinkin Duniya ya ga list ɗin kowace jiha da abin da aka bata, kuma da makarantunsa aka je aka ɗaɗɗauka aka rubuta da almajiransu aka kakkai. Ka san nawa aka bashi? Wallahi buhun shinkafa ɗaya aka bashi da taliya, amma abin da aka tura jiha 4 billion. 4 billion. Yanzu ya ce ya rubuta takarda, ya ce sai ya je har sai ya je ya ga sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, ya nuna masa cewa shi ne mai tsangaya kaza, a duba list ɗin tsangayin da aka kawo Majalisar Ɗinkin Duniya cewa za a taimaka musu, akwai tsangayarsa a ciki, almajiransa kaza, ma buhun shinkafa ɗaya aka bashi, kuma abin da aka ba jihar sa 4 biliyan gwamnan su ya karɓo don a taimaka tsangayu da al'aramomi. Sun cuce mu, sun cuci kansu. Yanzu ya za a yi su tura masu ga amfanin ku? Za a yi taro a ce za a taimaka tsangaya, cikin su ba wanda ya taɓa zuwa tsangaya, ba wanda ya san kalmar tsangaya ma, bai san fassararta. Hakikanin masu abin ba a neman su, hakikanin wanda suka iya abin ba a neman su, wanda suka san kan abin, wanda za su gyara abin ba a sani ba. An taɓa zuwa ba ka ɗauki hoton Malam Tilo, ka san lokacin da aka kama mutumin? Eh, aka zo aka yi masa bidiyo, aka yi kaza, aka kaza, sun ce kai malam, a yanzu gashi nan ka hau tura ga cana ganin ka a satellite. Je je kamo mutumin. Ce ka gano wanda ya maka ya ce ya ji muka ya kamo shi. Nace dai wallahi sai kun zo kun goge waɗannan abubuwa. Aka bi aka ɗauki almajiransa, aka ɗauki gidansa, aka ɗauki tsangayarsa, aka nace to yanzu in aka je hoban fa malam. Ga kada almajiran guna karatu. Nace za ka gane wanda ya zo? Ya ce zai gane. Sai ku gashi malamin gana ganin sai ci kwalarsa, sai da aka zo da shi gabana. Nace to kai ya za ka yi haka? Me yasa ba za ka zo ka tambaye mu ba? Ka zo ka ɗauki information ɗin mutum gaba ɗaya, ka zo da tura a ɗauki information ɗin makarantar da mutum da tsarin karatunsa. Ku je ku ƙarya ku karɓi kuɗi da sunansa da makarantarsa da almajiransa, kuma ku ce za ku cika da imani.
Malam, na ce wata 2 an zo an ɗauke ni, na je kotu na yi garantan wani bawan Allah. Kiran sallah ya fito ƙarfe 3 aka kashe wani mutum. Ana zuwa 'yan sanda suka yi kwanton ɓauna suka kama shi. Da suka kama shi sai aka juya maganar akan ya kashe ne ya kawo nan gunsa. Sabida wancan yauwa, shi ladanin.
Shi ladanin.
Da aka tafi da shi sai da ya shekara 14 yana kurkuku. Iyalansa sun baje, sun fita, sun tafi bara.
Kowa san da dare masa.
Kowa ya san ina ya tafi. To ana nan sai wani mutum shi kuma a unguwar yake ya taso ya san ladanin. Allah ya masa kuɗi a Lagos. Sai ya shigo Kano ɗin ya zo yana binciken ina wane ko, sai aka ce ai kaji kaji, ya ce to ba a tsaya a kansa ba, ya ce a tafi kotu. Aka je aka tattaro fayil ɗinsa aka samu a noman sa. Da aka zo ya bi aka ga alƙali ya ce da wannan 'yan sanda da shauransu sai ya ba da 300,000 ya cire ya ba su. Sai aka ce to kuma ba za a yi ba sai an samu limamin unguwarsu ya zo ya ba da garanto cewar an san shi, an sa hannu cewar ba shi ne ya ba da shauransu. Shi ne na je aka fito da shi, yanzu ya dawo ya nemi ina iyalansa ya rasa.
Hai. To wannan ma fa wanda ɗaya kenan fa daga ciki. To ai a mafi hatsari da zaka ji an ce misali an kamo ɓarayi, ‘yan fashi da makami, kamar mutum 10, an zo ana tafiya, biyu daga ciki ko uku daga ciki kuna da kuɗi, eh, sai su ba da kuɗi. In suka ba da kuɗi biyun nan ko uku, sai a cire su, sai a tafi. Ana tafiya a hanya sai a tare da wasu mutane ko suna shan shayi ko suna bacci, sai a ɗebe su, sai a cike wancan adadin da su, sai a je a harbe su. To kaga wannan labarin in ya tabbata ya fi komai ma hatsari. An kama haƙiƙanin ɓarawan, Amma an ce an aiko da ɓarayi 10, uku sun biya sun fita. To ya za a kai 10? Sai a je a nemi wasu masu kwana a kan titi, a yi musu dukan tsiya, sai a zuba su a ciki. Sai a je a tuhume su gaba ɗaya. To shi yasa a yi haƙiƙanin shari'a sai ana gaban Allah. Haƙiƙanin inda za a yi shari'a sai an tsaya gaban Allah. To shi yasa kuka ga wato abubuwa sai ka ga to wanne za a fara gyarawa ne, shugabanci ko shugabanni ko mabiya?
Amma ina ganin malam na ƙasa nan da zai ai mu ya kamata mu gyara gaskiya.
To ai na ƙasa, shi abin da yasa na ƙasa baya yake da wahalar gyaruwa saboda ba abinci. In mutum yana jin yunwa fa ba jin wa'azi, gaya muku gaskiya. Ba yadda za ka ce wa mutum kai tsintuwa yana jin yunwa. Duk irin bayanin da za ka yi masa in ya tsinta sai ya ci. Ba yadda za mutum ya kasa ci da iyalansa ka zo kana masa faɗan cewa neman kuɗi sai an tantance wannan halal ne, wannan shuba ne, wannan haramun ne. Ba zai fahimci wannan yaran ba. Shi yasa da yunwa da jahilci ai suke da hatsari. In aka ƙirƙirar muku su to an lalata muku tarbiyyar al'umma. Yanzu aka tarar da yarinya tana karuwanci shekara ta 14. A kawo ta Hizba mu tambaye ta, ina iyayenki? Suna nan. Me yasa kika zo? Ta ce ba abin da za mu ci. To in ta faɗi cewa ba abin da za ta ci. Yanzu in kana son ka hana karuwanci nan, me ya kamata kai? Ai ba ka ci da ita ba. Ka nema mata hanyar da za ta sa in ka bata na yau ko 100,000 ka bata bai maganin wannan karuwancin ba. Don aka je aka cinye ko 5,000 5,000 ake ci na kwana 20, karuwancin kwana 20 ga ɗaga kafa. Za a ci gaba. To sannan wataran masu neman su ma su zama mugayen maƙaryata, su zama macuta. Sai ka zo su ƙirƙiri labari, sai kuma labarin ya zama ba gaskiya ba. Dan dakatar da rikodin ɗin.